الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini wanda yake kan titin Tsohon Gidan Duwan, a wannan yammaci na Larba. Yau muna 27 ga watan Jumadal Ula ko jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan 12 miladiya ta Annabi Isa dan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2022, inda muke karanta littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, littafin Wahid ibn Abdussalam Bali. Muna roƙon Allah ya muna buɗi cikin abin da muke karantawa. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin fadlul islahi bainan nasi, falalar wato gyarawa a tsakanin mutane. Mun karanta falala ta farko cewa gyarawa tsakanin mutane biyu ko sama da hakan da suke rikici da juna ko suke gaba akwai lada mai tarin yawa. Mala ya kawo mana ayoyi na Alkur'ani mai girma dangane da haka. Za mu tashi falala ta biyu, shahi na 240, haka ne ko? Mala ya ce al'adulu bayna lithnaini sadaqa. Daidaitawa shine al'adulu nan, bayna lithnaini, tsakanin mutum biyu, sadaka, matsayin sadaka yi. Mutumin da ya ɗibi maƙudan kuɗi ya yi sadaka, da mutumin da ya iske mutane guda biyu ba su ga maciji wa juna sai gyara tsakaninsu suka ci gaba da zamantakewa da soyayya da nuna mu juna ƙauna, to dukkansu sun yi sadaka. Shi in ba ka da abin da za ka sadaka da shi, to ka yi ƙoƙarin samun waɗanda suke gaba a tsakaninsu ka silwanta a tsakaninsu, matsayin sadaka yake. Wa fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa kullu salama minan nasi, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Kowace mahaɗar ƙashi ta mutane akwai sadaka ta mustahabbi a kanta. Ɗan adam yana da mahaɗar ƙashi 360, kowace mahaɗar ƙashi ana son ka yi sadaka a madadinta. Shine ma'ana kullu salama minan nasi alaihi sadaka. Kaga akwai wahala a ce ka ɗibi dukiya ka iya yin sadaka da ita a madadin waɗannan gabbai kuma a kowane yini. To sai Allah cikin rahama sai buɗe muna ƙofofi na ayyukan alkhairi masu yawa, waɗanda kowane yana zama matsayin sadaka wa wannan mahaɗar gabban ko mahaɗar kashi. Kulla yawmin tatlu fihi shamsu, kowane yini da rana ta fito a ciki. Wannan cewa tatlu fihi shamsu wato ta'kidi ne kawai. Yadilu bayna lithnaini, da mutum zai yi adal, da zai daidaita tsakanin mutane guda biyu, sadaka, shi ma sadaka ne. Wa yu'inu ar-rajula ala dabbati, mutum ya taimaka ma dan uwansa akan dabbarsa. Mutum ne da dabbarsa, raƙumi ko doki ko jaki a wancan lokaci kenan, sai ya ta'azzara kama wannan dabba ya hau, kila ta kubce, ka kama masa aka tara ya hau, ko kuma yana da rauni kamar tsoho ne ko bai da lahiya, sai ka taimaka masa ya hau dabba ɗin, shine fa yahmilu alaiha, ya hau a kanta, aw yarfa'u alaiha mata'ahu, ko kuma ya ɗora masa kayansa a kanta, sadaka, shi ma matsayin sadaka yake. A yanzu kuma sai mu ce irin Mashin ko mota ko keke sai suka ta'azzara ga mutum, mota shi ta lalace, ta ƙi tashi, yana neman a tura masa, sai kuka tura mai, kun yi sadaka. Koda ya bar ku da kura, ya saka muku hayaƙi, kun yi sadaka, ko da bai ce ya gode ba. Kun fahimta ko? Da ya ce jama'a ku kama min in tura motar nan, sai kuka kama mai ya tura, akwai sadaka a wannan aikin da kuka yi. Haka lokacin da ya nemi ku kama mai ya tura mota, to ku yi abin da ake kira ihtisabi, ku yi wannan aikin da niyyar Ubangiji ya ba ku lada. Ko kuma mutum ne yake yana jayi da abin hawansa, sai ya kiya mai, kai ko kana da yar fasahar da zaka taɓa wannan abin hawan ya kawo wuta, sai ka yi mai sadaka za a baka, ka taimake shi akan dabbarsa ta hawa. Haka irin waɗannan abubuwa sai mu riƙa ihtisabi lokacin da za mu yin su. Menene ihtisabi? Neman Ubangiji ya baka lada. Wal kalima, a haka kuma ya ce au yarfau alaiha mata'ahu, ko ya dora masa kayansa akan wannan abin hawan, akan wannan dabba din. Ashe kaga in ka taimaka ma mutum yallo da wasu kaya, ka taimaka mai ne dan Allah, za a baka lada wanda ya yi sadaka. An fahimta ko? Wal kalimatu tayyiba sadaka. Annabi ya ce kyakkyawar kalima mai faranta rai, wadda in ka faɗa ma wanda ka faɗa ma ita zai ji daɗi, kun babu sabon Allah a cikinta, sadaka ce, za a baka lada wanda ya yi sadaka. Wa kullu khutwatin yakhtuha ila sala, dukkan takin da mutum zai yi zuwa masallaci sadaka, za a ba shi ladar sadaka. Don haka ya danganci nisan gidanka daga masallacin da kake sallah. In kusa yake, sadaka ka ba ta da yawa. In yana da nisa kuma za ka samu lada mai yawa, domin duk takin da kai za a baka ladan sadaka, haka kuma za a kankare maka zunubinka. Wa yumitu al'adha an tariqi sadaka, haka ya nisantar da al'adha, abin da yake cutar da al'umma, ƙaya ce, kwalba ce, ƙarhi ne, a yashi yayi yawa, rai, sai ka yi ƙoƙarin kautar da shi, a hanyar tana da ramu, sai ka yi ƙoƙarin cike waɗannan ramun don Allah, ba don a baka komi ba, to da kai da wanda ya sadaka duk ɗai, lada za a baka. Haka irin waɗannan dangin ayyuka na alkhairi suna zama sadaka a madadin waɗancan mahaɗan gabbai wanda Ubangiji ya umarce mu da mu yi sadaka a madadinsu, duk da wasu suna cewa mustahabbanci ne. Allah ka samu gane. Mahalli shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kulla yawmin, nan kulla yawmin tatlu fihi shamsu ya'dilu bayna al-ithnayn sadaqa. Duk yinin da kai ƙoƙarin daidaitawa tsakanin mutane guda biyu da suke gaba wa juna, ko kuma akwai rashin shiri da rigima a tsakaninsu, akwai sadakar da za a baka. Haka ina waɗanda suke sulhu tsakanin ma'aurata, lada suke samu. Ina waɗanda suke sulhu tsakanin iyaye da 'ya'yansu, lada suke samu. Ina waɗanda suke sulhu tsakanin iyayen gida da yaransu, lada suke samu. In ko akwai lada a wannan sulhu, to wannan yana nuna ma ƙoƙarin ɓatawa tsakanin mutanen da kai iske tare, to akwai kuma zunubi mai girma. Allah ya samu gane. Falala ta uku, malai ce jawazul kadhibi lil islahi bainal mutakhasimaini, halaccin yin ƙarya domin gyarawa a tsakanin mutane guda biyu. Halaccin yin ƙarya domin yin sulhu tsakanin mutane guda biyu. Mutane guda biyu da ba su ga maciji wa juna, ko kuma a'a suna gaba da juna, ko kuma a'a rashin jituwa ya shiga tsakaninsu, wannan ya ba wannan baya, sun ƙaurace ma juna, ko magana ba ta haɗa su, to sai ka yi ƙoƙarin sulhuntawa tsakaninsu. Cikin wannan sulhun sai ka zo da abin da ba a yi ba, shine ƙarya kenan. Ka yi ƙarya, ka kwaɗi abin da ɗayan bai kwaɗi ba zuwa ga ɗayan, wanda yake wato haihuwar da jin daɗi a tsakaninsu, sai suka sulhunta, to wannan ƙaryar an ɗage ma zunubinta. Ba wai ba ƙarya ba ce, a tana nan ƙaryarta, amma dai zunubin an ɗage ma, ba za a baka zunubi ba.
Rukhsa ce, an ɗai ma rangwame nan wurin kai ƙarya. Shine ma'anar jawazul kadhibi lil islahi bainal mutakhasimaini. Fa bi sahihaini an Ummi Kulthum bint Uqba annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ta ji manzon Allah ya kulu yana cewa laisal kadhabu, ba shine makaryaci ba ko mai yawan ƙarya, alladhi yuslihu bainan nas, wanda yake gyarawa tsakanin mutane, fayanmi khairan, wajen wannan gyaran sai ya iyar da alkhairi ko ya kai ga alkhairi. Shine yanmi, nama yanmi, wato ya nufi alkhairi, magana da kai ta alkhairi domin sulhu tsakanin mutane guda biyu, wato ta zamo annama'u kenan, daga nama fi'l madin, yanmi fi'l mudari'. Amma idan aka shaddada shi aka ce namma yunammi, to sai ya zamanto annamima kenan, maganar da za ka faɗi muguwa wadda za ta ɓata tsakanin mutane guda biyu. To akwai ta alkhairi da za ka faɗa tsakanin mutane guda biyu wadda ba a yi ba, amma kuma ka ce an yi ɗin. Shi abokin faɗa ne bai faɗa ba, amma ka ce a ai ga abin da ya ce dangane da kai. Au ya kulu khairan, ko kuma ya faɗi alkhairi. Ka iske mutane guda biyu, ka yi ƙoƙarin sulhuntawa a tsakanin, ka fara zuwa inda wannan shi ai ga abin da wani ya ce, amma bai ji daɗin abin da ya faru tsakanin na ma yi mamaki yadda ya taya bonka, ya yi ta yaba ma, ya yi ta tuna alkhairai waɗanda sun ka gabata. Wallahi ya ce kawai shi ɗan ne. Ya ce to ya kamata ku shirya. Kaga zai ɗan ji wani abu cikin zuciyarsa na ɗan rangwame da sassauci. Sai ka koma inda wancan cewa ne ya aiko ni, ce game da abin da ya faru tsakanin, ya ce ka yi haƙuri, sharrin shaidan kuma ya ɗauki rashin gaskiya ce. A to ai shi ne da kaza da kaza. Ce to ai shi kenan, yanzu dai ta riga ta wuce. Suna haɗuwa da juna sai mi? Sai sallama, sai gaisawa, sai labari. Sai ka samu lada saboda ka yi sulhu a tsakaninsu. To wannan tana daga cikin dangin ƙaryar da an ka ɗauke ma kafa, ma'ana ba a rubuta ma wanda ya yi ta zunubi. Amma tana nan ƙaryar ta fa, ba an ce ƙarya ce wato wadda wato ta halatta ba, a tana nan ƙaryarta, amma in halitta ta ne, ma'ana halitta ta nan wato an ɗauke zunubinta, wanda ya yi ta ba zai samu zunubi ba. Dama dangin ƙarya uku ne ko, na daga ciki akwai ƙaryar da mutum zai yi domin ya daɗaɗa ma mata ta a samu zaman lafiya. Akwai irin wannan ƙaryar, wani yana ba mu labari, mu yi ta ba da misalin shi. Mata ta ita ce lalle matuƙar bai mata ɗinkin sallah ba, to maganar zama gida ne babu ta, matuƙar bai mata ɗinkin sallah ba. Kuma shi ko bai da komi, sallah azumi ce, buɗe baki ma da ke ake, sahur ma da ke ake, kuma gashi yanzu ta sa sharaɗin lalle in bai mata ɗinkin sallah ba to akwai matsala, wannan sallah za ta yi gidansu. Kuma an taɓa hakan, tattaɓa ta a gidansu da ke ya dawo da ita. Hankalin shi ya tashi matuƙa, sai ce to tun da addini ya halatta yi musu ƙarya, bari in gwada. Kaga sai ya je shagon mai atamfa, ce a kawo mai atamfofi guda biyar, shaddodi guda biyar, leshi guda biyar. Aka kawo mai, ce to zai je gida ya gwado. Mai shago ya ce a ba matsala a yi tun da muna tare. Yana zuwa ya kawo mata, ya ce zaɓi kowane ɗaiɗai. Ce na gidanmu ina ka samu kuɗi? Ce ba ruwanki, ke dai ki zaɓa. Ta zaɓi kowane ɗaiɗai guda uku. Ya ce to shi kenan, bari in je in kai miki wurin tela. A bari in kai da kaina. Ya ce a'a, ni na san kalar ɗinkin da in kisa zai min kyawu, ko ba ni ne ke ganin kyawun ki ta ce a ce to ba matsala. Ya kwasa ya kai ma mai shago. Mai shago ya ce ya aka yi ne? Ce a duk ta ce ba su yi, kawai ka riƙe, kuma da Allah ka yi haƙuri. Ya ce ba matsala ai, shi kenan. Can kullum abin da yake ce mata, mai ɗinki da yana nan kuma zai ɗinki, ya ma ɗinki sauran. Sai daren sallah, daren sallah ya ce zai je karɓo mata ɗinkunanta. Ya je can da jimawa sai ya dawo. Ko da ya dawo yana ta waɗa tashin hankali, yana ta jidali, yana zage-zage. Ce wai mai gida lahiya? Ya ce wai telan nan da ni ba ɗinkin ki har guda uku, wai ai mai sata. Ce billahi lazi ni ban yadda, wai ai mai sata kayan mutane har da kayan ki fa, wallahi ban yadda, ni na yi son ko ni ko shi, sai dai in sallah gidan yari. Ce mai gida a'a, ni dai adda kayan wallahi na yahi. Ce wallahi ni ban yahi wa, ke dai ke min ruwa wurin wanka. Ta kai mai ruwa wurin wanka, da nan sai ta shiga Gidan magaji ne ta faɗa mai, to ga abin da yake faruwa, kuma na san shi da jidali, yanzu ya ce zai je yi jidali da tela nan, dan Allah a je a yi mai magana. Shi na magajin nashi ya kira shi ya ce, wani ka yi haƙuri, mi a ɗinki kaza da kaza. Ya ce to na haƙura, amma wallahi in man da kai da an samu matsala. Shi kira aka yi sallah salun alu, ana ganin daraja ta da mutunci. Wannan ta yi ko ba ta yi ba? Da kuma na uku, ƙaryar da za a yi a wurin yaƙi, a yi mabukin gaba, ya kuke kai mutanen nan akwai yawa, akwai tanadi kuma. To wannan su ne dangin ƙarya guda uku da aka ɗauke ma rubuta zunubi, amma suna nan a ƙaryarsu. Wannan kenan. Na huɗu ma ne ce al-islahu bainal mutakhasimaini min afdalil ibadat. Yin gyara da sulhu tsakanin masu rigima guda biyu, masu gaba guda biyu, sai ka sulhunta a tsakaninsu suka dawo suna magana, suna mu'amala da juna. To wannan aiki da kai min afdalil ibadat, yana daga cikin ibadodi waɗanda suke da falala ko sun kafi falala. Ba ƙaramin aiki ba ne, ma'ana buƙatar sa hikima a ciki. Rawa Tirmizi wa sahahu an Abi Darda qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami was salati was sadaqa? Wai ba zan ba ku labarin abin da yake darajar da za ka samu in ka yi azumi ba, ko darajar da za ka samu in ka yi sallah, ko darajar da za ka samu in ka yi sadaka? Qalu bala, suka ce eh ya Rasulullah, babu labari abin da muke buƙata. Qala ce salahu zatil baini, gyarawa tsakanin mutane guda biyu idan suka samu matsala, suka wato yi rigima da juna. Fa inna fasada zatil baini, lalle samun batawa tsakanin mutane guda biyu, hiyal halika, ita ce mai askewa. Ma'ana kamar wanzami da yake aske kan mutum, yana da suma ya koma ba suma. To haka idan ka yi ƙoƙarin wato ko gaba ta shiga tsakanin mutane guda biyu, wannan gabar tana aske musu albarka. Kowa yana cikin albarka da samun lada wurin Ubangiji, amma ban da su. Kowa yana samun gafara, amma ban da su. Su azaba kawai suke samu. Jama'a, me amfanin gaba? Ai kan ma kai da wai sai an zo an sulhunta ka da wani. Kai da kanka yi ƙoƙarin sulhunta wato kanka da ɗan uwanka, kai ƙoƙarin gyara abin da yake na matsala tsakaninka da ɗan uwanka. Allah ya sauke. Na biyar ma ne yake cewa idza nazalta makanan, in ka sauka wani wuri, lil islahi, domin yin sulhu, an kira ka domin kai sulhu tsakanin wasu mutane guda biyu da suke gaba wa juna, to fata awwaz bi kalimatillah, ka nemi kariya da kalimomin Allah. Wannan ƙoƙari ne na malam, ko ba haka ba? Wa illa duk inda ka sauka ana son ka nemi Allah kariya da kalimominsa. To sai ƙara wato takaita ma bayan wancan hadisin da yake nuna ko ina ka sauka ka nemi Allah kariya da kalimominsa, sai ce to in an kira ka sulhu tsakanin masu gaba wa juna, to ka yi ƙoƙarin karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Saboda mi yana yawa a samu matsala, ba haka ba? Ka je garin sulhu, ashe gaban ma riƙaƙƙata ko ta ƙaru nan wurin, wani ya kama wani bugu daga cikinsu, sai abi ya kai ga ijiyarka, samu matsala daga sulhu kenan. Rawa Muslimun an Khawlata binti Hakim as-Sulamiyya taqulu sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tace Khawla tace na ji manzon Allah ya kulu yana cewa man nazala manzilan, wanda duk ya sauka wani wuri, thumma qala a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, sannan ya ce a'udhu, ina neman kariya, bi kalimatin lahi, da kalimomin Allah, ma'ana kalimomin Allah nan su za su sanadiyar in samu kariya. Su kalimomin nan abin da a siffar su attamat, cikakku ne, babu nakasu a cikin kalimomin Allah. Maganganun Allah dukkan su cikakku ne. Me ma'anar cikarsu a nan? Allah da kansa cikin Ƙur'ani yake ba mu labari, yake cewa wata mat kalimatu rabbika sidikan wa adla, kalimar Ubangijinka ta cika, sidikan gaskiya, wa adlan da adalci. In dai Ubangiji ya ba da labari, zaka iske gaskiya ne wannan labarin, sidikan ne. In kuma ya yi wani hukunci, zaka iske adalin ne, adalci ne wannan hukunci.
A kalimomin Ubangijinka sun cika. To duk wanda ya faɗi wannan, a'udhu bi kalimatin lahi tammati, ina neman Allah kariya da kalimominsa cikakku, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da shi Allah ya halitta. To menene Allah bai halitta ba? Komi Allah ya halicce shi ko? To kenan duk wani abin da yake sharri cikin halittun Allah, kana neman Allah ya kare ka daga sharrinsa. To idan mutum ya kwaɗi wannan, lam yadurruhu shay'un, babu abin da zai cutar da shi, hatta yartahila min manzilihi dhalik, har sai ya tashi daga wannan wuri, babu abin da zai cutar da shi. Abin da yake buƙata ka yi yaƙini. Matsalan mu da addu'o'in da muke karantawa rashin yaƙini. Ɗazu wani ɗan uwa yake karanta mana cewa suna zaune a majalisa, sai ga wata mata, wato kunama ta cije ta. Ana magana a kai ta asibiti a yi mata allura, sai wasu ka ce to ai ga wani malami can. Yana tasowa, tunda an ce ga wani malami can, yana tunanin me zai yi a ransa. Sai ce kai, bari in karanta mata Suratul Fatiha tunda tana magani. Yana karanta mata Suratul Fatiha, sai matan nan ta ce na gode wallahi, ban jin komi yanzu. Kaga yaƙini kenan. To matsalar mu da addu'o'in mu rashin yaƙini. In muna da yaƙini, wallahi abin wato kamar yankan kusa ne da suke cewa. Ni kaina ta faru da ni shekaran jiya. Shekaran jiyan nan ina tahi a mashin, sai ga wata mata, su biyu, ɗayan tana ta ƙwallowa, tana ta ihu da kuwa, kun babban mace. Sai ni tsaya, tana jima'a agaza ni. Ni ce lahiya? Ta ce yanzu daga asibiti suke, sun kai ma marashi lahiya abinci. Ita wannan ita take ɗauke da wannan abincin, amma yanzu gashi ta rikice mata, tana ta ihu, tana kuwa, ƙoƙarin ma ta kai a barta ta cire tufafinta. Ta ce to kila aljannu ne, ya za a yi? Sai ni ce bari in karanta Ayatul Kursi, maganin aljannu ce. Ina karanta mata Ayatul Kursi kawai sai ta ce me aka yi? Mana ta samu lahiya kenan. Na ce to na samu sa'a, saboda daidai wannan lokacin mutane sun yi mi sun kewaye da yawa, ana kallon me zai faru. Ce to na gode ma Allah. Ba haka ba sai a ce ka kare dabarun ka shikenan. Haka mu riƙa yaƙini, insha Allah za mu samu wato amfanin waɗannan addu'o'i da muke karantawa. Na gaba malam ya ce fadlu dhabbi an irdi akhikal muslim, falalar ba da kariya daga mutuncin dan uwanka musulmi. Mutunci ya fi komi ga dan adam. In ka cire addini, babu abin da yake da daraja a wurin dan adam irin mutunci, amma in ya san kansa. Daga addini ne sai mi sai mutuncinsa, sannan a yi magana dukiya, sannan a yi magana lahiyar jikin shi, ko sannan a yi magana lahiyar jikin shi sannan dukiya. Mutunci. Don haka ana neman ka yi ƙoƙarin kare mutuncinka da kanka, kuma ana son ka kare mutuncin ɗan uwanka. Kar ka yadda ka ci mutuncin ɗan uwanka ta hanyar gigara ko yi masa ƙazahi ko ƙage ko abin da ya kama da wannan. In ka ga waninka zai yi, kai ba ka yi ba, ga waninka zai yi, to ka yi ƙoƙarin ba ɗan uwanka kariya. In ya saba ma Allah, shi kaɗai ya saba ma Allah, kai ba mai saban Allah ba ne. Wa man zallazi turja sajayahu kulluha kafal mar'u nublan an tu'adda ma'aibahu. Wane ne za a ce dukkan ɗabi'o'in shi kyawawa ne? Babu shi, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ishi mutum daraja a riƙa lisawa miyagun ɗabi'o'i ne, nawa ne an lisahe su? To shikenan mana, ai kai kana da ni ina da, to sai mu ruha mu juna asiri, mu roki Allah ya yahe muna. Don haka ana buƙatar duk lokacin da aka ɗauko cin mutuncin ɗan uwanka, to kai ƙoƙarin sa hikima ka ba ɗan uwanka kariya. Ana majalisa, ana zaune, an ɗauko cin mutuncin ɗan uwanka, ana tattaunawa dangane da abin da ya aikata wanda duk wanda ya ji zai zuban mai da mutunci, sai kai ƙoƙari kai musu wazi: jama'a, wannan ba daidai ba ne. Mu kanmu muna da laihukan da in an ka ɗauko aka ce za a fallasa su, mutuncin mu zai zubewa zai. Tun da shi asirin shi ya tonu, sai mu roki Allah ya yi mai, mu yi mai wa'azi, amma ba mu zo muna tattaunawa dangane da laihin shi ba. Kuma yana yiwa Allah ya gafarta mai, mu annan muna shirmen mu. Ba karuwa Allah ya gafarta mata ba saboda ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna? Ba wani mutum ya je yana kai da kawo a cikin aljanna ba saboda ya ga abin mai cutarwa a hanya ya yi ƙoƙarin jaye shi? To ina ka san wannan mutum da muke gigara ko da ake gigara baya da wani kyakkyawan aikin da Allah ya gafarta mai saboda shi? Waye sanar da kai? Sannan kai yaushe kake wakiltar Ubangiji ta hanyar gane dan wuta da dan aljanna?
Domin duk wanda ka iya baki nan ɗan ne, wanda ka aiwata ɗan ne. Haka mu daina shiga tsakanin bayin Allah da kuma ubangijinsu. In mutum ya ci amanar ka kuma kaga zai cin amanar wani, to ba laihi ka isa wajen wannan ka gaya mai, to in dai da wani ne kaka kulla ce ya aka yi, ce to ni na kulla da shi amma ban ji daɗi ba, har yanzu akwai haƙƙi na kan shi, kuma na yi iya ƙoƙari ne, wallahi na yi iya ƙoƙari na amma ya hana mini. To haka ya kamata. Rawal Baihaqi ko rawa Tirmidhi wa hasanahu an Abi Darda an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce man radda an irdi akhihi, wanda duk ya ba da kariya daga mutuncin dan uwa ne, ya ba da kariya ga mutuncin dan uwansa, raddallahu an wajhin nara, Allah zai kare wuta daga fuskarsa, zai hana wuta daga fuskarsa yawmul kiyama, ran tashin alkiyama. A nan an ambaci huska domin ta wakilci gangan jiki saboda darajarta. Ma'ana duk wanda yake ƙoƙarin ba mutuncin ɗan uwa ne kariya, to shi ma Allah zai ba shi kariya. Ana fahimta ko? Duk wanda yake ba mutuncin ɗan uwansa kariya, to Allah zai ba shi kariya. Haka mu yi iya ƙoƙarin mu jama'a, mu bi hanya ta gari ta ƙwarai, ta nasiha, ta kwatance don mu kare mutuncin junanmu. Ba wai mu mu yi ta fallasan mutuncin junanmu ba, ko ne ya zo mu ba shi dama yi ta fallasan mutuncin ɗan uwanmu. Wannan ba daidai ba ne, kun ba tsari ne na musulunci ba, kun ba shi ne yan uwantaka ba. Yan uwantaka kam tana ruhin mu kare mutuncin junanmu a matsayin mu musulmi. Al-muslimu akhul muslim. روى البيهقي وحسنه الألباني عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي ياتي من نصر أخاه، duk wanda ya taimaki dan uwa ne. In an ce annasru, ana nuhin ka taimaki mutum akan makiyi ne, makiyan shi ne fi'ilan mai niyyar zaluntarsa ko ai ya zalunte shi, sai ka yi ƙoƙari ka bashi kariya, ka hana wannan zalunci, ko ka kwato abin da an ka zalunta naci in mai kwatuwa ne. To shine taimako. A man nasara akahu, duk wanda ya taimaki dan uwansa bi zaharil ghaibi, a lokacin da baya nan, bayan baya nan, a lokacin da yake hoke bai ma sani ba, kaga ana ci masa da zarafi, sai kai ƙoƙari ka bashi kariya, nasarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai taimake shi nan duniya da kuma gobe lahira. Tun nan duniya sai Allah ya taimake ka, ya baka kariya kai ma kamar yadda ka ba mutuncin dan uwanka kariya. Ashe akwai falala ko babu? Akwai falala. Haka mu yi iya ƙoƙarin mu jama'a wajen ba mutuncin yan uwanmu kariya. Kuma wannan yana nuna kai ka kare kanka daga cikin mutuncin yan uwanka, shi yasa kake ƙoƙarin kare waninka. Ba wai kai kana yi ba, amma in wani ya taso yana yi sai ka hana shi saboda kana ustazu mai wa'azi. Kai in ka tashi naka ba mai kare ka, ko kana mai gida, kana mai dukiya, kana ofisa, kana babba, ba wanda ya isa ma magana, amma duk wanda ya yi kai za ka yi mai magana. To kai ka fara misaltuwa da abin da kake faɗa na wa'azi, sai wasunka su misaltu akthar. Malai ce fadlu sidiki was-sadiqin, falala gaskiya da kuma masu gaskiya. Gaskiya, malam Bahaushe ce ina laihinta, ko tana da laihi? Ce gaskiya ina laihinki? To ba ta da laihi, bal ma falala take da ita. Wasadiqin, su ma masu gaskiya suna da falala. Za mu ji abin da za a faɗa na falalan gaskiya da kuma falalan masu gaskiya. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Ga mu ko ba mun yi imani ba? Mun yi imani, sai dai aiki da abin da imani yake hukuntawa nan ne gizo ke saka. Amma in dan imani kaf da gashi muna karɓa sunan waɗanda suka yi imani, aikin da yake ƙarƙashin imanin nan ne matsala. Wasu suna na ƙware, wasu suna mummuna, wasu sun garwaya, suna na ƙware, suna mummuna. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kai masu imani. Kamar mun ce na'am Allah, sai ce ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Na aikata ku aikata, na bari ku bari, shine ma'anar takawa. Ku riƙa jin tsoron Allah a duk inda kuke, a kowane yanayi kuka samu kanku. Umarni na gaba sai Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqin, ku zamo tare da masu gaskiya, masu gaskiya a tauhidi, masu gaskiya a ibada, masu gaskiya a mu'amala tsakaninsu da yan uwansu. To idan kun ka ga masu gaskiya, to su ne abokan zaman ku, su ne abokan tafiyar ku. Saboda Wato in ka zauna da mai ɗabi'o'i na gari, lalle watan wata rana kai ma sai ka dan samu da gare shi, sabanin zama da mai mugunyar ɗabi'a. Malam Bahaushe ya ce zama da madaukin kanwa shi ke sa farin kai. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce innal muslimina, lalle musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata, wal mu'minina, da mummunai maza, wal mu'minati, da mummunai mata, wal qanitina, da masu tawalu'u maza, wal qanitat, da masu tawalu'u mata, ko kuma wal qanitin, da masu kankantar da kai maza, wal qanitat, da masu kankantar da kai mata, ko kuma wal qanitin, da masu yawan ibada maza, wal qanitat, da masu yawan ibada mata. Kalmar qunut tana da ma'anoni daban-daban. Wasadiqina, da masu gaskiya maza, wasadiqat, da masu gaskiya mata, wasabirin, da masu haƙuri maza, wasabirat, da masu haƙuri mata, wal khashi'in, da masu tawalu'u maza, wal khashi'at, da masu tawalu'u mata, wal mutasaddiqina, da masu sadaka maza, wal mutasaddiqati, da masu sadaka mata, wasa'imina, da masu azumi maza, wasa'imati, da masu azumi mata, wal hafizina furujahum, da masu kiyaye al'aurarsu maza, wal hafizati, da masu kiyaye al'aurarsu mata, wadh-dhakirin Allah, da masu ambatan Allah maza, kathiran, da yawa, wadh-dhakirati, da masu ambatan Allah da yawa mata, a'adda Allahu lahum, Allah ya yi musu tanadin magfiratan, wata irin gafara, wa ajaran, da wata lada, azima, mai girma. Allah ka samu ciki. Mahallu shahid, was-sadiqina was-sadiqat. Sadiqin jam'i ne na as-sadiqu, mai gaskiya. Sadiqat jam'i ne na as-sadiqa, mai gaskiya. Malai yake cewa as-sidiqu, gaskiya, yarfauka, yana daga matsayinka, ila darajati siddiqina, zuwa gaskiyar as-siddiqina. As-siddiqun jam'i ne na as-siddiqu. Akwai bambanci tsakanin as-sadiqu da as-siddiqu. Cikin aya Allah ya ce was-sadiqina, ko kaga jam'i ne na me? As-sadiqu. Amma siddiquna jam'i ne na me? As-siddiqu. As-siddiqu siga ce ta mubalaga. Da haka ana fassara as-sadiqu mai gaskiya, as-siddiqu mai tsananin gaskiya. Wane ne siddiqu? Malamai suka ce dukkan mutumin da yake gaskiya a ɓangarori guda biyar na rayuwa da addini, to sunan shi as-siddiqu. Idan muka waɗi waɗannan gaɓoɓi guda biyar, in kana cikin su shikenan, daga yau sunanka siddiqu. Na farko, yana gaskiya bil lisan, da harshensa. Kishiyar wannan gaskiya da harshe ƙarya kenan, bai ƙarya. In dai wato bakin shi zai hurta magana, to abin da aka yi ne, ba zai rage ba, ba zai ƙare ba, ba zai ƙara ba da ƙarya. Abin da zai faɗi gaskiya ne, yana faɗin abin da ya faru. Wannan shine mai gaskiya na farko. Na biyu suka ce as-sidqu fin niyya, gaskiya a cikin niyya. Niyyarka gaskiya ce, an gane ko? Wato a kishiyar irin wannan gaskiyar shine riya. Ma'ana kana gaskiya, gaskiya ita wadda za ka yi a zuciya, a niyya, ita ake kira ikhlasi. Kishiyar ta riya. Ma'ana duk lokacin da za ka yi ma Allah wani aiki, kana yi ne da gaske. Kuna fahimta ku? Ba ka yi ma Allah da biyu, kai don Allah kuma kai don wani Allah. A kai mai gaskiya kake a cikin aikin da kake ma Allah, shine gaskiya cikin niyya. Na uku suka ce as-sidqu fil azm, gaskiya a cikin himma. Duk abin da ka tasamma da gaske ka kai, kuma sai ka ga ƙarshe ne, lalle sai ka samar da wannan abin. Abin da muka rasa a yanzu, yanzu ga mu nan mafi yawancin mu mun iya karanta Alkur'ani mai girma, kuma da za a tambaye ka, akar makallahu, inda ka iya karantawa na Alkur'ani hizo 10 ko 15 ko 20 ko duka ka hardace? Ce a ban hardace ba. Yaushe za ka hardace? Ina nan cikin niyyar hardacewa. Me yasa baka hardace ba? Kila wannan niyyar taka ta yi shekara 5 ko 6 ko 7, amma me yasa har yanzu baka hardace ba? Don ba da gaske ka kai ba.
Inda da gaske ka kai akwai azma ciki, da yanzu ka hardace. Da yanzu ne idan aka ce ma duk hizo ɗaya jika 500, yaya? Duk hizo ɗaya ka kawo jika 500, yanzu za ka yi da gaske ko ba za ka yi da gaske ba? Azama za ta zo ko ba za ta zo ba? Kaga azamar da ba mu da ke. Za ka ga cikin masu azama, muna magana ɓangaren ilimi, cikin masu azama za ka ga mutum ɗai wanda halittarsa irin taka ce, ya rubuta littahi mai tuli irin wannan, sama da littahi 1000, sama da littahi 1000, kuma rubutun hannu. Amma kai ka kasa karanta littahi ɗaya daga farkon shi har ƙarshen shi. Karatu ɗaya aka ce ka yi, ka kasa. Shi fa rubutawa ya. Me bambanci tsakaninka da shi? Ƙira ba guda ba ce, ƙira guda ce. To me bambanci? Azama ne babu. Me yasa babu wata mota da za a ce wannan ƙiran Najeriya ce ko ƙiran Nijar ko ƙiran Cote d'Ivoire ko Ghana? Saboda ba mu da azama. Sai dai a ce ƙirar China ko India ko America. Me yasa? Su azama suke da ita, mu ko ba mu da azama. Me yasa daidai da wannan suturar da muke sawa tasu ce? Me yasa kamfunan mu mutuwa suke yi, nasu suna rayuwa? Laihin waye? Laihin mu ne, ba mu da azama, mun koma ci makwance, amma su suke da azama. Inda muna da gaskiya cikin azaman mu, to da za ka ga yadda an kai. Sai dai akwai labari, za a zo a zauna a rubuta a faɗa, in aka yi taro a tashi, za mu yi kaza, za mu yi kaza. An bayyanta ko? Duk dangin karatun da suka yi muna yi. Ta ma me yasa su muke ganin karatunsu a hili, mu ko namu har yanzu yana nan cikin takarda? Saboda azama da suke da ita, mu ko ba mu da azama. Don haka mun rasa azama, gaskiya a cikin wato azaman mu, ba mu da gaskiya a cikin azama. Shi yasa da kaga wani dan ustazu ya bari kiyamul laili, sai kaga ya bari. Me yasa? Ba gaskiya a cikin azama, ba gaskiya a cikin azama. Da azumi da kake yi da gaske kana yi ko ba kai? Kullum sai yayi sallah, saboda akwai azama a cikin azumi. Wajen azumin wa shikenan ba azama. Haka wajen barin zunubi, wani sai kaga yayi azama barin zunubi, saboda mi? Wani lokaci da ya samu kansa irin watan azumi, ko kuma wani ciwo da ya dabe shi, ko talauci da sallama mai, shikenan, Allah na bari, na bari. Yana fita daga wannan yanayi sai kaga ya koma musawunsa mai tabo, saboda mi? Ba gaskiya a sama. Na uku kenan ko? Na huɗu, gaskiya a cikin af'al, ayyukanmu. Ya zamanto kowane aiki da za mu yi da gaske muka yi. Malamai suka ce yadda za mu gane wannan, ya zamanto abin da muke kudurtawa cikin zuciya ya yi daidai da abin da muke bayyanawa a babin mu'amala ke. Wannan kam da damun mu za ka iske ƙarya muke. Mutum ne zai zo a shago, ce ma wane a bani bashin wannan. To ni fa ina jin tsoron don ai taimin irin haka. Ce wani a ina, ai ni ba irin su ba ne, ai ran kaza zan kawo. Kuma wallahi ba da gaske kai ba, ba da gaske kai ba. Kana bashi shikenan ka gama da shi. Idan zaka tattauna dangane da 'yan kasuwa ƙanana, zaka cika da irin waɗannan misalai. Su ma ƙananan, in zaka tattauna da manyan su da suke sayuwa da gare su, zaka sha mamaki. Kowane shago akwai littafin da ya cika da bashi. Saboda mi? Lokacin da aka karɓi wannan bashin babu ni, ko aka kulla wannan mu'amala babu ni ya cika ta. Haka a gidan aure, in mutum zai je ya yi aure, za ka ga an haɗa ƙarya a ciki. Mun ba da labarin wani aure nan yankinmu aka yi shi. Wani ya zo neman aure, sai ke cewa ai shi ɗan gidan sarki ne, babban sarki, ya ambaci sunan. Ca ba matsala, ai ɗan gidan sarki, ca ai ɗan gidan sarkin musulmi ne, ca ba matsala, ai a bashi ɗan gidan sarkin musulmi. Aka yi ta abubuwa, aka yi ta gwada ƙarya, babu gaskiya a ciki. Sai dab da ɗaura aure, sai kanan ubanta ya ce, ɗan gidan sarkin musulmi, zuwan shi ya hi 10, amma ba mu taɓa ganin shi da dogari ba, anya ko da gaske ne? Kaga an fara gano ƙarya. Sai ita yarinya sai ta kyankyasa mai, ta ce to ga abin da baba ya ce, kake ɗan gidan sarki ne kuma ga shi babu dogari tare da kai, ba a taɓa ganin ka zo da dogari ba. Ta ce a ba matsala. Malam, suka je suka samo dogari da algaita ran da za a bikin, yana ta buga babban riga, ana ta mai busa duk, a ce a lalle mun gamsu ɗan gidan sarki ne. Kuma ƙarya ce ba. Jinga aka yi da shi wannan dogarin, 50,000 aka biya shi. Gaskiya a cikin ayyukanmu akwai wahala ko babu? Akwai. Allah ya sauke. To idan ka shiga Facebook ko wasu abu, Za ka ga irin wannan ƙaryace-ƙaryacen. Komi ana yi na ƙarya, a yi aure na ƙarya, a yi rasuwa ta ƙarya, har makabarta sai an nuno ma wane ya rasu, sun rubuta mai wannan alaman ta rasuwa, kuma su rubuta ma ga kabarin, ga inda aka je turbuda, a zo ma da hoton gidansu ana zaune ana karɓan gaisuwa. Idan magana ta yi yawa sai hito shi ma a midiya yana to masoya na ku yi haƙuri, an ce na mutu, yan adawa ne suka ce kaza da kaza. Har aure ana yi na ƙarya a Facebook, gashi ga ita. Kwanakin baya aka ce shugaban ƙasa Buhari ya aure wata daga cikin ma'aikatansa, haka ne ko ba haka ba? Aka nuno su da wurin da aka daura auren da bikin da aka yi, duk sai da aka nuno, sai da aka fito aka karyata aka ce ba haka ba ne. Duk wannan fa gaskiya a cikin ayyukanmu ta wuyata, sai gaskiya fil maqamat, a yanayin da muke ciki. Wani da ka gan shi tsaye a wani wuri, ba gaskiya ta kai shi, wallahi ƙarya ce kawai, ƙarya ce ta kai shi wannan mukamin da yake, ba gaskiya ba ce. Kuma suna nan da yawa, har a cikin malamai za ka ga malami na bugi, an ɗauke shi babban malami, amma kuma babu ilimin. Da an ce ya zo ya karantar sai ya laɓe a ɗaki ko a wani wuri, ya buɗe wani sautin wani malami ya karantar da shi wannan wurin, ya hardace magana ta yi ɗai bayan ɗai, harafi bayan harafi, ya zo ya gabatar, ya ƙare ya ce akramakallahu, akramakallahu. Ka gaskiya fil maqamat. Dan Allah wannan gaskiya ne? Ƙarya ce. To me yawan irin waɗannan? Suna nan da yawansu, ba malamai ba, amma sun fito a rigar malamai. Su tsaya matsayinsu na ɗalibai ko 'yan ƙananan ire-irenmu, a san su hakan su huta, amma ina sai sun fito sun nuna su manyan malamai ne. Allah ya gafarta mana. To dukkan wanda ya tara gaskiya a waɗannan wurare guda biyar, to sunan shi siddiqu. Kuma wannan matsayin na siddiqu wato shine matsayi na farko in ka cire matsayin annabtaka. Allah yake cewa man yuti'illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ce mi minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga was-siddiqin, duk wanda ya ma Allah biyayya da manzon Allah, to group ɗin da za a sa shi yana tare. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, yana cikin waɗanda Ubangiji ya musu ni'ima. Su waye Ubangiji ya musu ni'ima? Sai aka ce annabawa da siddiƙai. Ashe in kana gaskiya cikin dukkan mu'amalarka, da gaske kakai, har ma ana faɗin to ka san in ka kulla da wani, faɗa mai abin da a gaskiya, shi ka san babu ƙarya tare da shi, to sunan ka siddiqu. Amma in kana kwatanta gaskiya nan da can, wata rana ka dan shirya abin da ba gaskiya ba don a wuce wurin, sunan ka sadiku ba siddiqu ba. Bambanci tsakanin sadiku da siddiqu. Allah ka gafarta muna. Fa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Buhari da Muslim, an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce inna sidqa, lalle gaskiya, yahdi ila albirri, tana shiryar da mutum zuwa ga aikata ayyuka nagari, ayyuka na biyayya, ayyuka na alkhairi. Domin suka ce albirru ismun jami'un lil khair, duk inda alkhairi yake ko duk abin da ake kira alkhairi to yana nan cikin kalmar albirru. To in kana gaskiya to sai ka zamanto duk abin da za ka yi a alkhairi ne, za a shirya da kai zuwa ga abin da yake daidai. Wa innal birra, aiki na alkhairi, na biyayya, na nagarta, ya hadi ilal janna, yana shirya da mutum zuwa ga aljanna. Allah ya ce innal abrara lafi na'im. Al abrara masu albirru kenan, suna cikin ni'ima, aljanna kenan. Wa innar rajula, lalle mutum, la yasduqu, zai ci gaba da yin gaskiya, hatta ya kuna siddiqan, har ya zamanto mai gaskiya, ina gaskiya a maganarsa, gaskiya a ayyukansa, gaskiya a manufarsa, gaskiya a azmaniyarsa, gaskiya a mu'amalarsa, gaskiya a kowane yanayi nashi. Sai Allah ya ce to ku rubuta shi siddiqan. In kuma Allah ya sa aka rubuta ka, shikenan an riga an rubuta ka. Allah ka samu zama siddiqai. Wa innal kadhiba, lalle ƙarya. Menene ƙarya? Ka faɗi abin da ba haka yake ba, ko kuma ka ƙirƙiro abin da ba a yi ba ka ce an yi, kamar yadda ake a yanzu. Ƙarya guda mutum zai cikin minti ɗaya ta banzama ta shiga duniya. Me ya riba sa? Oho, musamman wanda yake rubuta wani ya mutu, musamman babban malami.
Mafi yawancin manyan malamanmu guda guda ne kadai abba a kashe ba a kafofin yatsa labarai na zamani, social media da ake magana, mafi yawancin su. To me riba ka? Abin ya faro daga yan fim, waɗannan mutanen masu kama da mutanen banza. To ya ƙetaro ya kawo zuwa ga malamanmu, malaman addini. Me riba ka ka ba da sanarwar cewa malam wane ya rasu? Allah ya sauke. Wani malamin da aka ba da sanarwar ya rasu, Farfeso Mansur Ibrahim Sokoto, hat iyali ne sai da hanta su takara, saboda malam yana Saudiya kamar yadda yake ba da labari. Sai kawai aka yada cewa ya rasu. A lokacin da shi ko ya shiga bacci, ya kashe wayoyi ne gaba ɗaya. Iyalin nashi suka ji labarin mutuwan malam, suka buga waya ta ki shiga. Kowane layi nashi sun buga ya ki shiga. Wannan sai ya nuna mi kenan, da gaske ne Allah yi wa malam rasuwa. Hankali ya tashi matuƙa, sai da malam ya buɗe wayoyin shi sai ga kira daban-daban cewa an ce malam kaza ne kaza ne. Ce to ai gashi an gane ku. Ni kai na da taɓa samun haka na, amma ni ba ƙarya aka yi min ba, da yake ba mu kai lokacin da za a mana ƙarya ba, Allah ya kai mu. Ina karantar da mata haka, sai kawai ni ga waya bayan waya, a don ɗaya mu gaisa ne. Ni ce a ni ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wai don ɗaya mu gaisa. Ni ce a to akwai wani abu. Sai ni ji jikina ya mutu. Mutane da dama suna ta kira, da wannan kira ya ƙare sai wannan, da wannan sai wannan. To tunda kai ba ɗan kasuwa ba ne, dan me za ka samu irin wannan kira biye da juna, kuma wai don ɗaya a gaisa, abin da baka taɓa samu ba? Sai can wani aboki na ya kira ni, ya ce kana nan? Ni ce kana ina ina? Ni ce ina kaza. Ni ce kai, dan girman Allah faɗa min me yake faruwa. Sai ce gaskiya an yayata sanarwar kare su ne. Ni ce to garin yaya? Sai da na fito sai nika ji labarin ai akwai wani wanda muka tara suna da shi, takwara kenan, kuma ana kiran shi malam. Sai aka ce shine ya rasu. Muka ce mu da saura insha Allah, da sauran shan ruwa. Allah ya kara mu rayuwar mu albarka. Wa innar rajula wa innal kadhiba, ko lalle ƙarya, ya hadi, yana shiryawa, ilal fujur, zuwa ga rashin kumya, rashin mutunci. Wani malami ce iya shege, kalmar ta yi lauyi. Wa innal fujura, lalle fajirci, rashin kumya, rashin tarbiyya, ya hadi ila nar, yana shiryar da mai shi zuwa ga wuta. Ma'ana fajirci hanya ce ta zuwa wuta. Wa innar rajula, lalle mutum, la yakdhibu, zai ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kadhaban, zai ci gaba da ƙarya har a rubuta shi a wurin Allah babban makaryaci, gawurtaccen makaryaci. Don haka a yau waɗanda suka fi cancantar wannan suna su ne waɗanda sun ka shahara a social media wajen rubuta ƙarya. Haka wallahi a ji tsoron Allah. Duk abin da alƙalaminka ya ɗauka ya rubuta a kafar yaɗa labarai da niyyar ilmantar da mutane ko nishaɗantar da su ko ba su dariya, alhali kuma ƙarya ne, sai ka amsa tambaya ranar tashin alkiyama wallahi, ko miyan waɗannan kalmomin. Ashe mutanenmu suna cikin matsala, musamman matasa. Allah ya sawake. Wani aka ce kai ana irin wannan, wani malami yana irin wannan nasiha, sai ce shin wai shi Facebook ɗin nan me ashi? A baba baka sani bai ce wallahi ni ban taba ko karama waya ban dabale babba. Ce ka huta ma kanka, ba haka ba shikenan ya huta maka ne. Wannan wayar da muke riƙa, musamman babban, idan baka yi amfani da ita ba to hanya ce ta zuwa ka jahannama, in baka yi amfani da ita ba. Haka ya kamata duk lokacin da ka sai babban waya, ka je ka samu malamin da ya san zamani, ka zauna a gaban shi, ce malam na sai waya, menene hukuncin musulunci a cikin wannan? Ba shawarar da mai alare bayar ba kenan. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi. Me hukuncin Allah dangane da wannan waya? Ka samu na zamani wanda ya san abin da an wannan waya, sai ce ma to ka riƙa kaza da kaza, kar ka bar kaza, ka bar kaza. Kai kana Facebook, eh, to idan ka je karanta labarai, ka je kai tsaye zuwa ga abin da shine damuwarka. Shiga inbox naka inda sako yake shigo ma, kaga wani sako ya shigo, wani yake buƙatar raddi, wane ne baya buƙatar raddi. Domin idan ka ce kowane sako zaka bashi hazzi, rabo na kulawa, zaka fada baka sani ba. Wani ustazu yana ba da labari, ya ce wallahi shi bai san lokacin da ya kamu da soyayya wata Allah ba, saboda ta yi mai sallama amma bai ansawa. Kullum assalamu alaikum, duk ya buɗa sai ya ga assalamu alaikum. Rannan sai ta ce shin malam, Haramun ne idan mace ta yi ma musulmi sallama ya ƙi karbawa? Sai ce ha, ba haramun ba ne. To akar makalla, kana da hujja? Ina ta aika ma sallama amma baka ansa. Sai ce a, ban da hujja. Daga nan sai aka fara chatting. Ce sai da sun kai shekara 3 suna hira da juna, har sai da ya kai yana kula da mata ce ta yi kwana, eh, ta yi kwana, sai ya shiga. Kahin ka ce kwabo, malam ya fada a soyayya. Shi kenan, an gane ai. Haka ba kowane sako yake da hazzi ba na dubawa. Akwai saƙon da ya kamata ka duba, wani sai ka sa masa ido kawai ka ƙyale, ka sa mai ido sai ya wuce. Haka idan ka zo, ba kowane bidiyo ya kamata ka kalla ba. Haɗari ya akwai, hannunka kaɗai za ka ɗan dawa, wallahi sai kai ka mahalaka. Don haka da ka je wajen wani bidiyon, sai ka nemi Allah gafara, sai ka wuce, astaghfirullah, sai ka wuce kawai. An san kaga mugun abu kenan. Amma ba wai ka shirya ba, ka ɗan ga ba wanda yake ganin ka kaɗan, sannan ka ɗan hanga sai ka wuce. Ka kashe datar ka. Datan nan kuɗi ce. Wallahi sai Allah ya tambaye ka dangane da wannan datar. Wallahi sai ya tambaye ka. Arziki ne na Allah da ya baka, ya baka, sai ka ce a baka data. Kasan datan nan hadari yake da ita yanzu. Wani in ba da data ba da lahiya. Wannan datar akwai wadda aka gani shushushu, aka ce wance wai lahiya ba ki da lahiya? Ta ce ba data wallahi. Shi kenan, tunda ba data ba lahiya. Haka datan ne yanzu ta zo mutane alaƙaƙai. Yanzu nan in ka ga jan rubutu, data ta riga ta tafiya take nan, to yanzu hankalinka tashi zai. Wani har cikin dare zaka ga ya buga ma wanda yake sayar da data nan, dan Allah a turo min, saboda lokacin aiki yayi ba kayan aiki, kuma aikin nan na banza fa. Allah ya sawake. Thawabu sidiki khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ladar gaskiya ta fi duniya da duk abin da a cikinta. Duniya fa da duk abin da a cikinta. Sai ka kwantar da hankalinka, ka yi nazarin wannan kalma, sannan ka gano ba karama ba ce. Ka san an ce yamuri yana kashin kaya, sai ga wani almajiri ya zo yana annabi ya yi duniya da abin da a ciki, sai daina kashin kaya, ya ce kayi almajiri, ka je Legas. Shi ya je Legas ya ga abin da a cikin Legas. To kuma an ce ga wani mutum ya yi duniya da duk abin da a ciki, ya ce bai je Legas ba. Ya ce ha, ba ci gaba da baranka, ina ka je Legas ka gane ba haka ba ne. To ladar gaskiya da za ka samu ta fi duk duniya da abin da a cikinta. Ka san duniya da abin da a cikinta. Rawa Ahmad bi sanadin hasanin an Abdullahi ibn Amru anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce arba'un, abu huɗu, idza kunna fika, in sun ka kasance cikinka, da Hausa sai mu ce in kana da su, fala alaika ma fataka min duniya, duk abin da ya kubce ma na duniya ba matsala ta gare ka ba duka. In dai kana da waɗannan abubuwa guda huɗu, duk abin da ya kubce ma na duniya ka kalisa shi a matsayin kayi hasara. Abu na farko, annabi ce hifzu amana, tsare amana. Ya salam, tsare amana. A baka amana, me ake ba da amana shi jama'a? Dukiya. Banda dukiya, magana. Babu amanan magana? Akwai amanan magana. Banda shi, mata ma ana ba da amanarsu. Ba mutum zai je wurin yaƙi ba ya ce ya bar amanar gida ne ga wani. Ana wannan ai ko wanda zai je bida, zai je karatu, ya bar amanar iyalin shi hannun wani. Wannan so nawa ya faru? Ni na san wanda ya bar amanar shi, ko kes ɗin da ya faru, wani ya bar amanar shi hannun aboki ne saboda abu ta kudda kutta. Sai gashi kahin ya dawo alaka ta kullu tsakanin shi da wannan matar, kuma har ya dawo alaka bata kai ƙarshe. Allah ya sauke. Ya ci amana ko bai ci ba? So idan ka zamo kana kiyaye amana, a baka kuɗi, dukiya ajiya, kuma kai ba bai kuɗi ba, kuma buƙata ta tashi kana neman abin da za ka yi cefa ne, an baka ajiyar 100,000, cefananka ₦1,000, sai ka je waje karanta wannan ₦1,000, ₦100,000 suna nan cikin gidanka. Kai ne mai mi hifzul amana. Dan Allah, mutum nawa ne zai yi haka? To kaji masu kiyaye amana. Wasu duk hadithin, da gaskiyar labari. Duk labarin da zaka basuwa da gaske ne. In ka basuwa kaga mutane ba su yi nishadi ba, baka kara don su yi nishadi. Wa husnu khalikatin, na nawa? Na uku, da kyakkyawar ɗabi'a. Mun yi karatu dangane da kyakkyawar ɗabi'a.
Baka cutar da kowa, in an cutar da kai kana haƙuri, in ka haɗu da mutane kana shimfiɗa musu fuska, sannan abin da yake hannunka kana ɗauka kana ba mutane, sannan kana da yalwar ƙirji. Ko da an taɓo ka a gida, a nan waje za ka nuna musu kamar ba a taɓe ka ba. Baka da lahiya amma duk mai hulɗa da kai ba kowa yake gane ba. Ka tafka hasara amma baka ɗaure wa mutane huska, kana da yalwar ƙirji. To kai mai makarimul akhlaqi ne. Wa iffatun fi tuhurin, sannan kana da kamewa fi tuhurin, a cikin abin da yake halal. Sai abin da yake halal zaka ci, duk abin da yake haramun ne ko shubha zaka samu sa ido. An fahimta ko? Shubha, abin da bai bayyana gare ka ba halal ne ko haramun, to zaka samu sa ido. To in ka kiyaye waɗannan abubuwa guda huɗu, duk abin da ya kubce ma na duniya kakka damu da shi. Allah Ubangiji ka samu dace. Ana nuna mu lokaci yayi, abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.